Akwai wani abu guda ɗaya wanda ya sa mutane da masu ke rayuwa ba tare da sun cimma burinsu ba. Ba rashin kuɗi ba ne, ba rashin dama ba ne, ba rashin dama ba ne, wannan abin shi ne tsoro. Idan kana da tsoro, ba za ka iya komai ba. Tsoron ƙasa, tsoron abin da mutane za su ce, tsoron sabon abu, ko wani mataki da za ka ɗauka. Tsoro ya baka uzuri don ka tsaya a inda kake. Amma ka sani, duk wani babban mutum da ka sani a duniya, shi ma yana jin tsoro. Bambancin shi da kai shi ne shi ya ci gaba duk da tsoron da yake ji, kai kuma ka bar tsoron ya hana ka komai. Daga yau ka yanke hukunci, kada ka bar tsoro ya zama shugaban rayuwarka. Ka fara da abin da kake tsoron yi ko da kaɗan ne, domin nasara ba ta zuwa ga masu tsoro, nasara tana zuwa ga masu kwarin gwiwa. Kai ne zakara, kada ka bar tsoro ya kashe maka basira. Kai ne zakara, kada ka bar tsoro ya kashe maka basira.